Malaman Najeriya za su ziyarci Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu a kan zanga-zanga. Wannan kuwa yana zuwa ne kaɗan baya da matasan Najeriya da suka yi yunƙurin yin zanga-zanga wanda ake ganin za ta iya haifar da ruɗani a cikin ƙasa. Malaman dai sun ta jan hankulan matasa a kan barin yin wannan zanga-zanga, sai dai matasan fa sun yi ƙememe, sun ce su fa wannan zanga-zanga babu fashi. Wadda wannan ta sa daga cikin malaman waɗansu suka yi tunanin ko za a je a sami shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu domin a gaya masa matsalolin da al'ummar Najeriya suke ciki, kuma sun fara kaiwa bango fa. Duba ga tun matasan suna yi musu biyayya fa, to yanzu fa sun fara kaiwa bango, sun fara neman ja da malaman. Inda daga cikin matasan har da masu iƙirarin turo malami daga kan duk mumbarin da aka hau aka ce zanga-zanga babu kyau. Malaman dai sun ta yin tsokaci a kan rayuwar da talakawa suke ciki na matsin tattalin arziki da kuma ƙaƙa-na-kayi a Najeriya. Wanda har ya kai ga matasan sun kai bango, inda suka fito suka nuna aniyarsu ta fitowa yin zanga-zanga domin nuna wa gwamnati halin da suke ciki. Najeriya dai na fama da matsaloli na tattalin arzikin ƙasa, talauci, tsadar kayan masarufi, rashin ilimi, tsadar man fetur da dai sauransu. Inda matasan suke ganin in dai aka ci gaba da tafiya a haka, rayuwar fa za ta kai maƙura. Sai dai wannan yunƙuri na matasa na fitowa zanga-zanga ya fargar da malamai, inda suka yi ta huɗuba a mimbarorin Juma'a na nuna rashin goyon bayansu da fitowa wannan zanga-zanga, inda suka dinga nuna matsalolin zanga-zanga, musamman wanda wasu ƙasashe na Larabawa suka yi kuma ba su ga daidai ba. Wasu daga cikin malaman kuma suna ganin su fa ba za su iya hana yin zanga-zangan ba, domin su ma masu mulkin da nasu laifin. Sai dai daga bisani gabaki ɗaya an haɗu a kan ra'ayin cewa kamata ya yi gabaki ɗaya a ɗunguma a je a sami shugaban ƙasa a masa bayanin halin da ƙasa take ciki ko a samu sassaucin rayuwa. Sheikh Abulfathi Sani Altijjani ya yi magana a kan wannan ziyara da za a kai wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, inda ya ce dama abin da ya kamata malaman su yi kenan.
Daga janibinmu dama mu kiran da muke yi, ya zamana malamai sun yi wani yunƙuri, domin su malamai su ne fitila na al'umma, su suke haskawa al'umma hanya. Da idan ya zamana cewa mutane za su yi tafiya akan darbi, akan wata hanya babu fitila, sai kaga sun fada cikin rami saboda kasancewansu suna tafiya cikin duhu. Yanzu jiya ranar shekaran jiya ranar Juma'a, kowa ya bi ya ga an yi zikirin ƙasa wanda da kuma wa'azi da aka tara don godewa Allah akan cikan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shekara 101. To bayan an yi wannan zikiri, a mu'assasan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, malamai da suka zo wannan guri an tara su, an yi zama da su. Wannan hali da al'umma suke ciki, ga ƙasa tana nema ta ɓarke da zanga-zanga, me ya kamata a yi? Ya kamata a duba wani yanayi ya kamata a fuskanta. To bayan tattaunawa da aka yi da jama'a, an kai matsaya cewa lallai ya kamata a je malamai su yi group. Malamai ba kuma na ɗayan ɗariƙa ba, na kowane ɓangare daga dukkan ɗa'ifa, ya zamana an je an samu gwamnati, an roƙe ta, an gaya mata abin da jama'a suke buƙata da halin da jama'a suke ciki, cewa gwamnati ta yi wani abu. Wannan yunkurin na mu'assasa daga farko kenan. Sannan ɓangare na biyu, alhamdulillahi, ɗazu sai kawai ga postin ɗin Malam Aminu Daurawa shi ma a fejinsa, irin wannan kira shi ma ya yi, wanda kuma muna burin ya kamata lallai malamai su haɗa kai, lallai lallai a ga yadda za a yi a taimaka a je a samu gwamnati akan wannan harkar. Dama ba wanda ya cancanta su yi haka sai malaman. To wannan shine aiki da ya kamata na farko da malamai ya kamata su yi. Dan duk wanda ya bi fejin Malamin Daurawa zai ga postin ɗin da ya yi, yana kira zuwa ga malamai, musamman malamai da aka yi kwamiti aka tafi Nijar da sauransu, lallai a ƙara zuwa a zauna da gwamnati. Kuma kiran ya shiga kuma an amsa kuma za a yi. To wannan shine abin da muke buƙata, matakin gaggawa kenan, first aid na farko, a yi ƙoƙari malaman nan aje a ga gwamnati, domin gwamnati tana jin maganan malamai, ta san muhimmancin malamai, domin malaman nan ne gudumawansu yasa aka kawo gwamnatin nan. To.
To kaga idan malamai yanzu sun shiga sun zamanto wisata, su ne wasiɗa tsakanin talakawa da kuma gwamnati, gwamnati da talakawanta, malamai su zamanto wisata, a shiga a gaya musu ga halin da al'umma suke ciki, ga mutatallabat da ake nema, halin rayuwa a rayuwa ta yi tsanani, a sassauta wa mutane.